Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, mahalarta wannan masallaci na Juma'a babba da ke nan Demsawo, Jimetan Yola, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, wanda yau mun kai azumi na biyar kenan. Ramadan na hijira 1445, wanda kuma shine Ramadan na shekarar miladiya 2024 daidai. Muna cikin tafsirin Suratu Al'araf, wadda ita ce Sura ta 39 a wajen saukarwa, kuma ita ce Sura ta bakwai a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Kafin mu ci gaba da tafsiri, wanda za mu tashi aya ta 42, akwai wasu takardu da muka tafi da su jiya guda biyu. Sannan kuma kafin nan ma, awwalu ma yajibun shine kuka ji Alaramma ya sake karanta wata aya wadda jiya bayan Alaramma ya karanta ta na masa gyara, ashe ma ni gyaran da na yi ma ni ne ya kamata a yi ma gyara. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun Alaramma ya karanta, sai na ce masa takfurun, ashe haddata ta ɗan ya ƙura-ƙura. Sai muka kuma fassara ta akan takfurun ɗin. To fazuqul azaba ne bima kuntum taksibun. Haka yake Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. A takaddun da ke hannuna na farko, bayan sallama da fatan alkhairi, tambayar da ya yi tambaya ce wadda yake a dunkule yana magana akan wato shi yana jin daɗin ruku'i da sujada, liman kuma in ya je ruku'i ko sujada sai ya ga liman ɗin ya ɗaga nan da nan, shi kuma yana so ya ta ambatan Allah a ruku'i, a sujada kuma yana da wasu ‘yan buƙatu haka da ɗan abin nan, ƙila gwauro ne yana neman aure, ƙila talaka ne yana neman jari, ƙila ɗan makaranta ne yana so ya gama digiri, ƙila kaza. Saboda haka shi addu'o'in ba su ƙare ba, kawai sai ya ji liman ya mai rowa ya tashi. Shi ne sai ya ce wai shi ba zai riƙa zama ba, ya ci gaba da abin shi kawai, ya ta yi har ya gama. To babu ko shakka ka ci gaba da zama a ruku'i ko a sujada wannan ba daidai ba ne. Abin da shari'a ta shar'anta shi ne ka bi liman, ka riƙa yin ayyukan sallah sadda liman ya yi kai ma ka yi. Domin hadithin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadithin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza rafa'a farfa'u, wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu rabbana walakal hamd, wa idza sajada fasjudu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya liman ne da ai koyi da shi. Saboda haka da yayi kabbara ku yi, da yayi ruku'i ku yi, da ya dago ku dago, da ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana walakal hamd, da yayi sujada ku yi sujada. Imam Nawawi, babban malami masanin fassarar hadithai, sai yake cewa fihi wujubu mutaba'atul ma'mum li imamihi. A cikin wannan hadisi akwai bayanin da ke tabbatar da dole ne mamu ya zama makalau ga liman ɗinsa, ya zama yana bin liman ɗinsa fi takbiri wal qiyami wal qu'udi wal ruku'i was sujud, wajen kabbara, wajen tsayuwa, wajen zama, wajen ruku'i, wajen sujada, wa annahu yaf'aluha ba'da al imam. Kuma lalle ne ko me ake yi na sallah yayi daga zarar liman yayi.
Shi yasa in yayi ku yi sai ya kawo, ba cewa yake summa, ma'ana idza raka'a thumma rka'u, ba haka yake cewa ba. Summa shine zai sa ya zama zaka iya ɗan ɗaukan lokaci, amma ana so ya zama da zarar liman yayi kayi. Shi yasa jinkiri daga yin aikin liman da tsayawa doguwar sujjada bayan liman ya ɗago, wannan saɓanin sunna ne ƙarara, babu ko shakka. Kai wannan ma yakan iya kaiwa wani lokacin har ga ɓacin sallah a wajen wasu malamai waɗanda suke ga mamu idan har yayi jinkiri ya bar liman ɗinsa ba tare da uzuri ba, kuma jinkirin ya zama a cikin wani rukuni ne daga cikin rukunai, to sallah shi na iya ɓaci. Wanda wannan karatun yana cikin wanda suka ba da shi a Sheikh bin Uthaymin. Idan da gangan mutum yake ƙyale liman, to shikenan yana fitar da kanshi daga bin liman kenan, ya zama yana cin gashin kansa. Da haka wannan zai iya sanyawa ya zama cewa wato ya ɓata sallar shi. Shi yasa Malam Uthaymin a maganar da ya game da wannan, har sai da ya magana game da nau'ukan jinkiri daga liman, ya yi faɗan nau'ukan jinkiri daga liman, bayan ya yi magana doguwa game da idan har akwai uzuri wajen jinkirin, sai ya ce to nau'i na biyu na takhallufi ga liman, ya ce shi ne at-takhallufu li ghairi uzur, yin baya jinkiri game da aikin liman ba tare da uzuri ba. Ya ce wanda wannan jinkirin ko dai ya zama a rukuni, takhallufan fi rukuni au takhallufan bi rukunin, ko jinkiri yana cikin rukuni ko jinkiri na ƙin zuwa wajen rukuni. Ma'ana duka dai mutum ya yi jinkiri bai bi liman sau da ƙafa ba, sai dai daga baya sai ya biyo liman, saboda ƙila wata aya ta rage masa in a tsayuwa ne yana so ya kai ta, ƙila yana so ya wata addu'a in a sujada ne, ƙila kaza, ƙila kaza. Wannan fankar da aka rage yana da kyau a rage ta, ƙararta kawai muke ji, ko iskan ta ma ba mu ji gaskiya, ƙarar tana ma hana abun nan. To wannan yana ma iya kaiwa, kamar yadda Malam Uthaymin ya yi bayani, yana ma iya kaiwa ga ɓata sallar mutum yayin da ya zama cewa ya zama shi ba mabiyin wato liman ba ne. Saboda haka mai wannan tambaya ɗin lallai ya gane cewa da zarar liman ya tafi cikin aiki to ya bi liman, kada ya tsaya wasu biye-biye da kalace-kalace, hakan zai ma iya ɓata masa sallah. Sannan kuma ya nemi a ƙara jan hankalin masu kuɗi saboda yanayin da ake ciki, taimakawa talakawa bayan Allah. Wannan kam wajibi ne, lallai ne dukiyar nan da Allah ta'ala ya baku masu dama-dama, to su duba waɗanda suke na ƙasa da su su taimaka masu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kullum, unzuru ila man huwa asfala minkum, kullum ku kalli waɗanda ba su kai ku ba a wajen harkar duniya. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku riƙa kallon wanda ke sama da ku, wanda ya ɗara ku. Hakan zai sa ku zama kun gode ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala gare ku. Ko kai waye, akwai wanda ka ɗara, akwai wanda zaka iya taimaka mawa. Domin da yawa wasu an yi maganar taimako sai su yi ta tunanin masu kuɗi. A kowa yana da kuɗi, kowa yana da abin bayarwa, babu wanda bai da abin bayarwa. Allah ka samu bayar. Sannan a ƙarshe ya yi magana yana so ya zama malam, wace shawara za a bashi? Yanzu kuma English yake karanta, ya za a yi? Ita dai ƙwaƙwalwa ba ta cika, za ka iya gama wani karatun kai wani karatun, ko da kuwa bai haɗu a lokaci ɗaya ba. Da yawa waɗanda sai da suka yi ƙoli-ƙoli a bokon sannan suka dawo suka gane cewa wannan expiring date gare shi, suka dawo suka ga gara su karanci wanda har abada. Ka san shi karatun malam ko cikin aljanna yana tada ƙura. Yanzu su malam nan cikin aljanna ma Allah ya tambaye mu yanzu me muke so, sai mun tambayo su. A shugaban majalisar malamai nan zaune, sai an je an tambayo. Haka Allah zai ce, ya aljanna, yanzu ko me kuke so? Sai ce to sai mun tambayo, sai a je a tambayo malamai. Allah ya tambaye mu me muke so, kuma mu mun ga mu cikin aljanna. To kaga wannan yana nuna ilimin addini baya expire.
Amma ilimin boko kowane iri ne, shekara 35 sai a ce to zauna ka huta, kuma kai kana ga lokacin ma ka ɗau zafi. In Allah ya sa da lafiya, kai a lokacin ka ɗau zafi kana jin za ka iya ci gaba, amma sai a ce full stop, ka tsaya kawai, yanzu ba a da buƙatar ka, kawai ka tafi. To saboda haka za ka iya gama karatun English ɗinka, sannan kuma ka karanci karatun addini, ko balle karatun English, karatun yare, za ka iya zama mai da'awa. Hatta posting ɗin nan da kaga ana yi na tafsiri, akwai waɗanda ake tura su inda ba mai jin abin da suke faɗa, dole sai sun ari yare, ma'ana sai sun yi amfani da turanci. Za ka yi da'awa, domin babu abin da ke yaɗa ilimi kamar da'awa. Kuma babban abin da ke taimakon mai da'awa wajen yaɗa iliminsa shine kasancewar wato duk abin da yake faɗa yana ƙoƙari ya aikata abin. Kuma wannan shine babban hikima haddace karatu, ya zama abin da kake gaya wa mutane kana ƙoƙari ka yi aiki da abin da kake faɗi masu. Wannan sai ya sa baka zama candle ba, kana ƙona wasu, kana ƙona kanka, kana haska wasu. Sannan kuma ka samu malami wanda zai zama cewa ya san ka, ya san capacity ɗinka, ya san abin da za ka iya, ya bi ka da hanyar tatata har ka kai inda za ka nuna a ilimi. Kar ka ɗauki gabaran kai ne malamin kanka, kai ne mai sama kanka karatu da sama kanka littafi. Mu da muka karatu a zaure, ba littafin da zaka gama ka ce kuma zan yi kaza. Malamin shi zai ce to yanzu kaza za ka sa. An gane? Wani ma tun kan ka gama, da an ga ka kusa gama, za a ce to ka nemi kaza, ka tanaji kaza, yanzu shi za ka sanya. Ana yi ana kallon irin yadda kake karɓar karatun. In ka yi haka, to in Allah ya so ya yadda za ka zama malam. Innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yamsahani idahuma lam yukrama. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa qana'a bi jahlika in jafauta mu'allima. Saboda haka in ka riƙe malamin kaka masa wauta, kuma kar ka tsallake inda ya ce kai, a hankali ka bi, in kai ladabi sai ka samu karatu. Na ko suka ƙara kunna ma ita. Sai kuma mai wannan tambayar shi kuma yake cewa a dunkule yana maganar wata ‘yar uwarsa wadda Ramadan ya tarar da ita a bara, azumi 5 kawai ta iya yi. Bayan ta yi 5, daga nan ba ta lafiya har sai da aka yi kuma 15 ga Ramadan, sannan kuma ta ce gagarinku Allah ya mata cikawa. To wai yana tambayar wani azumi zai yi mata. Babu azumin da za ka yi mata. Inda ake tunanin aima mutum azumi shine idan ya zama cewa ya samu lokacin ramawa amma bai rama ba. To ita bata samu lokacin ramawar ba, balle ya zama cewa ta rama. Ramadan ɗin ma bai ƙare ba, tana da rai balle. Duk in ka ji za a yi wani punishment, wani hukunci, mutum ne ramuwa ta kama shi bai rama ba har baɗi ta zagayo. Ga wani Ramadan ɗin ya zo, shikenan aiki ya haɗe masa. To shine sai a yi magana, to yanzu tunda ya bari aiki ya haɗe masa, alhali cikin shekaran nan akwai lokacin da yake lafiya lau, ba wai duka ne baya da lafiya ba, to shine zaka ji ana maganar kul in ya rama ya ciyar bayan wucewar wancan abun nan ɗin. Amma idan dai ba haka ba, to babu ko shakka rashin lafiya idan ya hana ka rama azumi, ko da shekara kai baka rama ba, baka da wani laifi, kuma babu wani da zai ce ya rama maka wannan azumin na farali wanda ya kubuce maka. Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu zuwa ga abin da yake mafi alkhairi na gyaran ibada. Za mu tashi aya ta 42. Allah Maɗaukaki ya ce, wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukaki bayan ya ambaci yanayin da mutanen banza suke ciki, shaƙiyai kenan mutanen banza, to yanzu sai ya biyo da magana kuma ta mutanen kirki, Allah ya samu cikinsu, mutanen arziki ‘yan albarka, sai ce wallazina amanu wa amilu salihat, su kuma waɗanda suka yi imani sun yadda da Allah kuma sun yi ayyuka na gari, sun yadda da zuciyarsu sannan gabansu sun yi aiki.
Waɗanda waɗannan su ne kishiyoyin waɗancan waɗanda aka tabbatar suna cikin azaba, kishiyoyinsu ne. Su waɗannan sun yi imani, waɗancan kuma ba su yi imani ba. Dama haka duniyar take, har kullum akwai mutan kirki, akwai mutan banza. Haka al'amarin yake, dama da hauni, wasu ‘yan haunin ne, wasu kuma ‘yan daman ne. To su waɗannan ‘yan daman waɗanda muke fatan mu zama cikinsu, wallazina amanu wa amilu salihat, sun yi imani sun aikata ayyuka nagari. Da Allah ta'ala ya ce sun aikata ayyuka nagari, kada wani ya tunanin duka kowane aiki, da na wajibi, da na mustahabbi, da na sunna, da na kaza, ba su bar komai ba. To sai Allah ya waiwaye adan tafiya sai ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, wanda mu ba mu ɗora wa kowace rai abu ta yi shi matsayin tilas sai daidai iyawarta. Abinda mutum yake iyawa shi ake cewa ya yi. To kamar wannan kamar jumla itiradiyya ce, amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha. Me yasa ta zama itiradiyya? Da za a ce wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, lafiya lau, magana ta miƙe. Wanda suka yi imani da Allah kuma suka aikata ayyuka na gari su ne abokan zama aljanna, za su tattaru su zauna aljanna, shikenan karatu ya tafi. To amma sai aka yi jumla itiradiyya, sai aka ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, mu dama ba ma ɗora wa wata rai sai abin da take iya ɗauka. To su waɗannan ɗin ula'ika ashabul janna, su ne abokan zama aljanna, hum fiha khalidun, aljanna za su shiga su dawwama, ma'ana babu fita idan sun shiga gidan aljanna. Dama gidan aljanna ba a shiga a fita, in an shiga an shiga kenan. Allah ka sa mu cikinta. Wani gata za a yi masu bayan sun shiga? Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya sanya ‘yan aljanna a cikin aljanna, babban gata da za a yi shine na za'ana ma fi sudurihim min ghillin. Za a cire abin da ke cikin ƙirajensu na mugunta. Ka san babu abin da ke wahal da ɗan adam kamar mugunta. Ɗan adam mugu ne. Wani ma tambaya ya kwanaki ya ce wai shi, wai ya sallar shi. Wani lokaci kawai ana sallah in liman ya duka, kayan shi ya duka ruku'in sai ga kamar ya sa kafa ya bugi duwawun liman. Allah, wannan ba mugunta bace? Tambaya ke to shi yanzu ya za a yi? Wani lokacin haka kawai sai shaidan ya zo mai da haka a sallah. Kai, mutum ɗan adam mugu ne. Wata kuma abin da ta ce, ta kalli mijinta ta ce, ni wallahi ni da za a bari in na mutu a rihe ni da wani abu, abu ɗaya za a rufe ni da shi. Kun san menene? Ta ce kawai ita a rufe ta da wata guba wadda in ta je duk matan hurun ainihin shi za ta ba su sha. Wai matan shi na hurun aini su za ta ba guba ta kashe. To bata sani ba wannan ayat ta mata birki, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghilli. Wannan muguntar da kike da ita a nan, wai a aljanna za ta yi kisan kai. To yanzu wannan muguntar a in kin shiga aljanna an cire ta. Babu maganar mugunta, babu maganar tunanin kashe wani, tunanin zaluntar wani, tunanin wane bai kamata ya samu wani abu ba wanda kake ganin cewa kamar Allah bai iya ba da ya bashi kai bai baka ba. Babu wannan tunanin. Saboda gaba ɗaya an cire muguntar, an cire ganin ƙyashin, an cire hasadar.
Wallahi in aka bakka da waɗannan abubuwan ka shiga wuta da su, wuta ma ba fa aljanna ba kaɗai, to ka ƙara ma kanka bala'i, balle kuma a ce ka shiga aljanna da su. Su waɗancan ‘yan wutar da suke hayaniyar duk da muka karanta a baya, ai akwai wani ɗan sofa ne na wancan abin, wannan muguntar. To amma daɗin abin shine sai dai su yi ta hayaniya, ba kamar duniya ba ne kaga kamar za ka ɗan iya cutar da wani sakamakon kana da mugunta, kana da ganin ƙyashi game da shi. Saboda duk wani abu na mugunta na ganin ƙyashi za a cire masu daga zuciyarsu. Kamar yadda hadithi ya zo a cikin Sahih Bukhari ta hadithin Qatada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a yi da muminai bayan sun tsallake siraɗi. Za a tsaida su wani guri tsakanin aljanna da wuta, sai ya zama cewa a nan ne za a anshi duk wani zalunci da ke kan wani tsakaninsa da wani. Idan aka gama haka suka shiga aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi inna ahadahum bi manzilihi fil janna adalla minhu bi maskanihi kana fid dunya. Kaga haka za su zauna zaman lafiya, kowa ya gane gidansa fiye ma da yadda yake gane gidansa na duniya. Da gani ya san nan ne gidansa, nan ne wurinsa, da haka sai zama, zama na alkhairi, zama na jin daɗi, zama irin na ‘yan aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar. Ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, wayarin ne a aljanna kala-kala. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi mana a suratu Muhammad, fiha anharun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. وأنهار من خمر لذة للشاربين. وأنهار من عسل مصفى.
Kaga duk waɗannan nau'ukan five ne wanda kowane five ɗin da abin da ya ɗauko. A nan ko mu har yanzu ba a daina mana ƙarya da ruwan famfo ba. Ruwa kawai, wayarin na ruwa. ‘Yan siyasa, ko an daina? Mu dai wajenmu ba a daina ba. To amma aljanna wannan wayarin ɗin ya fi ƙarfin ma na ruwa kawai. Akwai na nono, akwai na zuma, akwai ma na giya. Saboda dama giya a nan ne Allah ya haramta, amma aljanna akwai ta. To za a yi wayarin kan famfo kawai, wannan in ka buɗe kaza ne, wannan in ka buɗe kaza ne, wannan in ka buɗe kaza ne. Ya wuce maganar nono, ya wuce maganar sai an tatso a jikin dabba. Buɗewa kawai za a yi ya zubo. Zuma ta wuce maganar sai an je an ɗebo daga amiya. A'a, kawai famfo za a murɗa, shikenan wannan zuma sai ta zo. To wannan anhar ɗin su ne jam'in, wato nau'uka daban-daban na anhar ya zama cewa akwai a wannan aljanna tasu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga aljanna. Tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Ya aljanna za su ce kai mun gode Allah, Allahn da ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu isa ba mu shiryu da zuwa ga aljanna in ba dan Allah ya shiryar da mu zuwa ga aljanna ba. Shi yasa ma ya zama aiko da wato aikin kama ba zai kai ka aljanna ba. Aikin ka bai kai ka aljanna. Ma minkum min ahadin yadkhulul jannata bi amali. Babu wanda saboda aikinsa zai shiga aljanna. Amma me aikin ka zai baka aljanna shine matsayi. Ana gane matsayi ne da aiki a aljanna. In ka samu ka shiga ibtida'an, to sai zama cewa aikin da kake yana baka matsayi a cikin gidan aljannan daidai gwargwadon aikin da kake. Da haka 'yan aljanna za su yi godiya ga Allah, ba za su yi ƙafafa da cewa ai su suka jama kansu, ma'ana su suka yi abin da suka samu aljanna ba. Sun san cewa Rahamar Allah ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan aljanna ɗin. Imamun Nasa'i ya ruwaito hadithi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ahlul jannati yara maq'adahu minan nar fa yaqulu laula anna Allah hadani fa yakunu lahu shukran. Duk wani ɗan aljanna sai an nuno masa wurin zamansa na wuta, zai gani gashi, ma'ana da ya sake saura ƙiriz ya zama can zai tafi a wuta. Sai ya riƙa cewa, oh, ba dan Allah ya shirye ni ba, ma'ana da can zan tafi. Wannan sai ya zama masa godiyar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya gano cewa shiryar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ita ce ta sanya ya zama ɗan aljanna, bai zama ɗan cikin gidansa na wuta ba. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa kullu ahlin nar yara maq'adahu min aljanna fa yaqulu law anna Allah hadani fa yakunu lahu hasara. Duk ɗan wuta shi ma za a kango mai ya hango wurinsa na aljanna inda ya yi aikin ‘yan aljanna, Allah ya masa rahama ya kai shi aljanna. Sai ya riƙa kai ina ma da Allah ya shirye ni, ina ma ni shiryayye ne, ina ma da ni ake zuwa karatu, ina ma ni ne mai jin wa'azi mai aiki da shi, ina ma ni ne mai hidima ga addinin Allah, ina ma ni ne mai aikin da'awa, ina ma, ina ma, amma wala ta sa'ata mandami. Shikenan sai dai gidan nan na aljannar nasa ya zama wani ya gaje shi, a haɗa masa duka. Wanda wannan hadisi yana cikin Sunanun Nasa'i na Nasa'il abun nan al-Kubra da lamba ta 11,454. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya gadar wa ‘yan aljanna aljanna, shi yasa ya zama cewa suke godiya, kuma wannan godiyar da suke tana ƙara masu ni'ima, kuma tana tabbatar da kai ashe shuko ‘yan aljannan ne, sun yi halin ‘yan aljanna, shi yasa za su yi godiyar ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, za su ce ai haka ne kuwa, ‘yan aiken Ubangijinmu sun zo da gaskiya, gaskiya suka kawo mana, kuma mun yarda da gaskiyar mun bi. Wa nudu an tilkumul janna, sannan za a yi kuwa a kiraye su a ce kun ga wannan aljannan, uristumuha bima kuntum ta'malun, an ba ku gadanta, hada ta wasu aka hada aka ba ku gado, bima kuntum ta'malun. Waɗanda suke tozon la'arafi za su kira wasu mazaje, ya arifunahum bisimahum, sun san waɗannan mazajen da alamominsu, suna gane su, sun san wane ne, wane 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 wane, duk ‘yan banzan sun gane su, sun gane mutanen banzan ga su nan. Naka za su kira su, su ce ƙalu, sai su ce ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. To wai ku da Allah taron yuyu ɗinku me ya tsina na muku? Ba kuna fariya da taro ba wajen maulidi? Ku ce ai kun yi taro, ai ba taron da aka taɓa yi kamar shi a ƙasar, ai ba kaza ba kaza ba kaza. To wannan taron ‘yan la'arafi za su gaya wa waɗancan, to ku wannan taron da kuke yi, wai me ya tsina na muku? Ku gaya mana alfanun da ya muku. Wa ma kuntum tastakbirun, girman kan da kuke yi shi ma me ya tsina na muku? Amfanin me ya muku? Girman kan da kuke yi yau ina ya kai ku? Ya kai ku aljanna ko kuwa? Wa ma kuntum tastakbirun, ina girman kai da kuke? A ha'ula'i alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, yanzu waɗancan ne kuka rantse Allah ba zai saman masu da rahama ba? Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. To ga yanan an ce masu ku shiga aljanna, ba ku da tsoro na abin da zai je ya zo, ba ku da takaicin abin da ya gabata cewa wai kun yi asara, ba ku da wannan. Wannan magana fa magana ce ta ‘yan tozon la'arafi, su da kansu za su yi ma ‘yan wuta, kai ‘yan wuta na shan maganganu, su ji ta su ta junansu, kamar yadda kuka ji uwaka ubankan da suke, sannan Allah ya masu, mala'iku su masu, to kun ji har ‘yan kallo ma yi masu suke, ‘yan la'arafi, Waɗanda su ma ba su je aljanna ba, amma kuma duk da haka su ma sai sun gaya masu magana. Ce ku da Allah yanzu duk taron ku, ka san kafirci da mutanen banza ba sun fi mutanen kirki yawa ba? Na'am. To amma dukkan su haihuwar yuyuyu ne, gara me? Gara ɗa ɗaya ƙwaƙwara. Saboda haka ‘yan la'arafu za ce, to ku wai taronku na banza wai me ya maku? Girman kan da kuke yi me ya tsina na maku? Yanzu waɗancan ga su can su ne kuke cewa Allah ba zai masu rahama ba. To muna ji aka ce masu ku shiga aljanna. ‘Yan la'arafu ke faɗin haka. An ce masu ku shiga aljanna, ba ku da tsoro na abin da zai je ya zo, kuma ba ku da fargaba na ba ku da takaicin abin da ya riga ya wuce nan na can baya. Ashe kenan babu ko shakka, wato ha'a lahira ana wa'azi, sai dai kuma wanda bai ji wa'azin a nan ba, to can gurin ba wani wa'azi da zai je ya masa amfani. Kun ji har shaiɗan abin da ya zo shi ma yana karantawa yake cewa, sannan kuma su ma wannan ‘yan la'arafi kun ji abin da suke gaya ma waɗannan, domin suna gaya masu ne cewa ba su kamo mai cin ba, kuma waɗancan da suka yi tsammanin halakakku ne, ashe ba halakakkun ba ne, ashe ‘yan aljanna ne. Shi yasa duk wani gani gani da kake ma wani a nan duniya, wallahi ka yi ƙoƙari ya zama wannan gani ganin da kake bai kauce wa tsarin ma'auni na Alƙur'ani da sunna ba. Amma da zaran ya kauce wannan tsarin, to akwai ranar da za a gaya maka baka gano da kyau ba. Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu, Allah ya iya mana, Allah ya kai mu gobe lafiya, mu dawo mu ci gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.